الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديهم ودعا بدعوتهم واستن بسنتهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من المخلصين. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Sokoto, wanda wakilinsa yake wakilta, masu girma sarakuna, musamman sarkin malaman Sokoto, masu girma 'yan kwamitin gudanar da wannan taro na ƙaddamar da wannan littafi mai albarka, Islam and the Science, mai girma mawallafin wannan littafi, sauran al'umma da waɗanda adda rawuna da masu hulluna da waɗanda adda hijabai da niƙabai da waɗanda ƙaddara ta faɗa ma sun ka raɓa gyale. Gaba ɗaya 'yan uwa al'ummar musulmi, ina yi muku gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An ce in gaya ma kaya za ka buga don Zamfara akwai zinari.
Wato an riga an yi min ishara nan ba wurin huɗuba ba ne, inda muka ta cewa ayyuhan nasu, ya ma'asharal muslimin, ya ayyuhan nasu, usikum bi taqwallahi wa kaza wa kaza. An ce ba wannan ɓangaren ake ba. Makasudi shine ana buƙatar duk wanda ya taho da kaya ya saukar da kaya. Don waɗanda an ka turo su ja kaya su ja, in an haɗu ran kiyama mu ga wanda za a sikiri ne. Amma duk irin waɗanga bayanan ko an yi ta yi, ba kowa ka ganewa ba sai waɗanda Allah ya ɗura ma imani da fahimta. Allahumma ja'alna minhum. To, da dukkan girmamawa gaba ɗayan ku ƴan uwa al'ummar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A matsayina Honorable Commissioner, Ministry for Religious Affairs, Gusau, Zamfara State, ina wakiltar mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, Shatiman Sakkwato, a wannan muhimmin taro mai albarka a cikin musulunci. Abu na farko, mai girma gwamna ya yi ƙuduri ya zo wannan taro da kansa, amma saboda ɗawainiyoyi na shugabanci bai samu zuwa ba. Ya umarce ni da in wakilce shi a wurin wannan muhimmin taro. Sannan ya ce in sanar da al'umma cewa ya yi murna da farin ciki da taya wanda ya wallafa wannan littafi da ya masa addu'a bisa ga ƙoƙarin da ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ya umarce ni da in sanar da cewa saboda muhimmancin da ke ga ilimi da kuma yaɗa al'amuran ilimi na musulunci, gwamnatin jihar Zamfara bisa jagorancinsa an umarce ni da in gabatar da sayan littafi kwafi 20 da jimlar kuɗi miliyan 5. A madadin ma'aikatar lamuran addini ta jihar Zamfara da nake shugabanta, Mu kuma duk da dai mun yi ta wa'azi tun ana nan kafin mu koma yamma, daga baya mun ka koma gabas. Masu ganewa sun gane, da ba ni da wuri kamar Sakkwato, kuma yana da wuya haɗin koma kabari ka samu lahajata ta canza daga Sakkwato. Ya kamata in ce ɗan Sakkwato niki, ɗan Kebbi niki, ɗan Zamfara niki, three in one. Wanda a shahidi shine sarkin malaman Sakkwato, tare mun kai alifin ba'un ta'un kha'un zuwa sama. To, da waɗannan takaitattun bayanai, ita ma'aikatar lamuran addini ta jihar Zamfara za ta sai kwafi biyar ₦250,000. Jumlar kuɗi miliyan 5 wutiri, 250,000 wutiri. Da sauran masu yin shafa'i in sun zo su yi shafa'i. Da fata Allah ya zuba albarkoki ga wannan taro. Kazalika ina wa 'yan uwa al'ummar musulmi gaba ɗaya ta wannan mimbari ta'aziya na ayar Allah da ta sauka tsakanin ƙasar Taki da ƙasar Siriya, inda girgizar ƙasa ta tafi da rayukan mutane aƙalla mutum 29,000. Muna roƙon Allah ya gafarta mu duk musulmin da na yi shahada ciki, kuma Allah ya dakatar da wannan musiba ta girgizar ƙasa da sauran musibbu. Sannan halin da Najeriya take ciki na matsaloli daban-daban, Allah ya yi muna su gaba ɗai. Allah ya kawo aminci da zama lahiya a wannan jiha ta Sakkwato. Allah ya kawo aminci da zama lahiya a jihar Kebbi. Allah ya kawo aminci da zama lahiya a jihar Zamfara da jihohinmu na arewa da Najeriya da duniyar musulmi gaba ɗaya. Wannan jirgi da aka yi na zaɓe, Allah, duk wanda zai zama alkhairi ga musulunci da musulmi da Najeriya da 'yan Najeriya, Allah ka zaɓa mu da shi. Duk wanda zai zama muna mugun gyambo ga Najeriya da musulunci da 'yan Najeriya, Allah ka sa muna kyama ta ka hana muna zaɓe ne. Duk wanda zai ƙara ɗaure muka mahuhun goro a shiga matsuwa daji, matsuwa birni, Allah kakka sa mu da shi. Bisirri la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.